A yau na zo muku da abu mai matuƙar amfani, watakan review ɗin da unboxing ɗin power bank wannan Kalas. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon sa wanda yake ciki. Dalilin yi muku wannan bidiyon a yau, saboda wannan power bank ɗin na yi amfani da shi na tsawon lokaci, na ga ingancin da wani ɓoyayyun sirrika da yake kunshe da shi, wanda a cikin bidiyon nan zan nuna muku. Don haka kar ku manta ku liking bidiyon nan, ku share ɗinta, kuma mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine power bank ɗin. Kun sosai. Kamar yadda kuke gani, wannan shine power bank ɗin, kun gan shi. So ga shi, wannan shine sabon kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda yake, gashi nan 20,000 ne ya girman sa, ga yadda yake da ga yadda yake zuwa kwalin. Kuma ga duk wanda yake da interest yake so ya siya wannan power bank ɗin, zai iya min magana, zan iya tura masa duk inda yake a duniya, zan iya tura ma wannan power bank ɗin. Don haka kun ga yadda yake, ga unboxing ɗinsa na tuna muku, kun gani. Idan ka buɗe shi haka za ka gani, kun gani ga yadda yake zuwa a cikin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi, sai ka buɗe nan ka gani, gashi. To kun gan shi haka yake zuwa. So wannan power bank ɗin kun ga haka yake, ga wanda kuma nake amfani da shi, ne amfani da shi na gwada ingancin sa na tabbatar. So kun gani? So shi wannan power bank ɗin yana zuwa da duk wuraren cajin da kake buƙata. Wannan ma'ana yana nufin wannan power bank ɗin all in one ne. Ma'ana idan ka ɗauke shi baka buƙatar yawo da wata extra cable domin caja wayarka, ko dai ta iPhone ce ko kuma irin su Samsung ne, irin wa'innan masu Type C, irin wayoyi masu Type C irin Samsung ɗin nan, ko kuma wayarka mai kan irin normal Android ne irin su Infinix da sauransu, ko kuma kana da wani device wanda yake mai USB ne, kun gani, shi ma za ka iya caja shi kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, wannan power bank ɗin zan faɗa muku feature ɗinsa. Ɗaya daga cikin abin da yake, kun san da yawa kuna siyan, majority mutane suna amfani da power bank a matsayin abu ne wanda yake kawai za ku yi amfani da shi na yau da kullum, ko kuma wanda idan ka je gurin da ba damar ka caja wayarka a cikin kai tsaye wutan NEPA ko a inji ka za ka yi amfani da shi. Saboda me? Majority wani lokacin kuna amfani da power bank, wani lokacin baya shi da saurin caji. To wannan power bank ɗin yana da matuƙar super fast power bank ne, ma'ana a cajin wutar da zai baka, wani lokacin idan cajin da kake caja wayar kama ƙarama ce, ƙaramar watt ne da ita, to wannan power bank ɗin zai ya fi ta sauri. Domin kuwa shi mafi ƙanƙantar saurin, mafi saurin da yake da shi yana kaiwa, kamar yadda kuke gani a nan, yana kaiwa a 25.2 22.5 watts na caji. Kuma in total kun gani yana da ƙarfin 74 watts shi total ɗin ƙarfin power ɗin, amma majority yana fitar da wuta 22.5 watt ta duk guraren nan da kuke gani. Gashi za ka iya sa misali cable kowace iri ce, ko ta iPhone ce, ko in ta iPhone ce za ka iya soka a nan kai caji inda cable ɗinka kake so lallai. Za kuma ka iya sa USB port nan ma kai caji in kana son ta nan. Sannan za ka iya sa abin nan kan BlackBerry nan, wannan kan BlackBerry ɗin majority za ka yi amfani da shi wajen caja shi ne. Amma idan za ka caja power bank ɗin nan, ka caja shi ta hanyar Type C ya fi sauri, musamman in kana da caja mai ƙarfin caji. To don haka ya fi sauri, nan da nan zai cika shi. Nan kuma za ka iya sa Type C kai caji da shi, ma'ana ka caja wayarka. Za kuma nan ta nan Type C ɗin za ka iya saka Type C to Type C a cable ka iya caja wayarka nan ma, kuma ka iya caja power ɗin. Sannan yana da fitila mai hasken gaske. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya danne haka, kun ga fitilarsa, yana da fitila mai hasken gaske sosai. Za ka iya amfani da shi in ka kunna da dare, zai iya haska ma ɗakin ka gabaki ɗaya, ba ka buƙatar wata extra fitila domin ganin haske. Sannan uwa uba za ka iya amfani da wannan in ka zaro shi, gashi kawai sai ka zira a jikin wayarka idan iPhone ne. Haka in ka zaro wannan, ga na Samsung. Tsaya ku ga wani abun mamaki. Idan na sa a Samsung ɗin nan za ku gani, kun gani, kun ga a nan, tsaya ku gani. Kun ga a nan ta sa super fast, kun ga ta sa fast charging, that mean za ta cika nan da nan. Kuma za ku ga shi kansa power bank ɗin ya fito da wata ɗigon koriyar janja. Wannan blue ɗin ko koriyar ɗan ɗigon nan yana nufin super fast kenan, ma'ana duk abin da ka sa nan da nan zai cika ɗan ƙanƙanin lokaci. So sanadiyar yana da super fast charging, hakan yana sa shi kansa power bank ɗin ba shi da saurin Ƙarewa. Sannan wani gagarumin sirri da na ce zan bayyana muku a cikinsa shine wannan power bank ɗin yana da intelligent na idan ka sa cajinsa, musamman ɗaukawan misalin iPhone wanda na gwada ni ganau ne ba jau ba. Idan na caja iPhone ɗina, majority Apple sun fi recommended ɗin caja wayar iPhone ɗinka daga 20% zuwa 80%. Da ya kai 80% ƙarfin batirinka, cajin batirinka, ana so ka cire. So idan ka soka wannan power bank ɗin, idan kana da interest, misali idan ka soka shi ta kai 80%, to zai iya kashe kansa da kansa. Abu biyu zai ma kenan. Na farko, zai kasance ya ma saving ɗin cajin shi kansa power bank ɗin kai ya saurin ƙarewa. Na biyu kuma, ya kare ma wayar ka, ya taimaka wajen kare wayar iPhone ɗinka da wannan. Haka idan kana amfani da normal waya irin Samsung, ita ma idan ta cika ta yi full, ita kuma ta kai 100%, zai kashe kansa kuma wayar ta cika. To kun ga wannan abun yana da matuƙar amfani kenan a gare ku. Kuma gashi yana da saurin caji. Sannan idan ka sa shi caji ta hanyar Type C ɗin nan, yana da saurin cika shi. So wannan shine a taƙaice review ɗin wannan power bank ɗin. Kuma abin da ya ƙunsa a taƙaice shine yana da ƙarfin batir 20,000. Kun gani, 20,000, super fast charge power bank. To kun ga yadda yake, gashi nan. Yauwa. Kuma ga duk bayanansa nan a nan, gashi nan. Komai da komai da komai da komai. So wannan shine a taƙaice review ɗin wannan power bank ɗin. Wanda yake da interest yana so ya siya, zai iya min magana ta gurin comment ya nuna yana da interest, zan tuntuɓe shi nuna mai yadda za mu in zai siya ya siya. Wannan shine, sai mun haɗa bidiyo.